Dala 10,300 a kowanne sakan ɗaya da ya ƙifta. Wannan ba wai kuɗin da wata ƙasa ba ce ke samu a kowanne sakan, sannan ba wai kuɗin da manyan bankuna da ƙwararrun masu hada-hadar hannayen jari a rukunin kamfanonin Wall Street na Amurka ke samu ba ne. A'a, wannan wani lamari ne mafi muni da tashin hankali wanda ke saurin laƙume kuɗaɗen masu biyan haraji na Amurka a yaƙin da Amurka ke yi da Iran. Wannan na nufin a duk sakan ɗaya da kuke sauraro ko kallon wannan rahoto, fiye da dalar Amurka 10,300 ne kuɗaɗen al'ummar Amurka da ke tafiya a iska, kimanin kusan naira miliyan 14, wanda wannan ke nufin ba wai yaƙi ba ne da ya tsaya ba wai yaƙi ba ne da ya tsaya akan asarar rayuka ko lalata gine-gine kaɗai ba. Yaƙi ne da yake narkar da tattalin arziki a kowanne sakan da yake ƙiftawa. Kamar yadda masu fashin baƙi ke yawan faɗa, yaƙi yana da matuƙar tsadar gaske. Amma fa a wannan yaƙi na musamman da muke gani a yau, bai tsaya kan cin kuɗaɗen asusun gwamnatin Amurka da tsananta rayuwar 'yan ƙasar kawai ba. Ya zama wani gagarumin ƙalubale, barazana da kuma asara ga kowace ƙasa a faɗin duniyan nan baki ɗaya. Duk wannan tashin hankalin, hauhawar farashin kayayyaki da kuma rugujewar tsarin hada-hadar kasuwanci a sassa daban-daban na duniya ya samo asali ne daga mataki guda ɗaya kacal da ke ci gaba da girgiza duniya. Matakin da ƙasar Iran ta ɗauka na rufe mashigar Hormuz baki ɗaya. Wannan lamari ya jefa siyasar duniya da tattalin arzikin ƙasa da ƙasa cikin wani yanayi na fargaba, ruɗani da kuma rashin tabbas wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin wannan ƙarni. Lamarin da ya tilasta wa ƙasashen duniya sake lissafin dabarunsu na tsaro da kuma tattalin arziki. Mashigin ruwa na Hormuz ba wai ƙaramin wuri ba ne da za a iya yin biris da shi. Hanya ce mai matuƙar muhimmanci a fagen kiyaye tsaron duniya da kuma girgizar kasuwancin ƙasa da ƙasa. Wannan mashigi ya kasance tamkar babbar ajiya wadda ta haɗa tekun Fasha da sauran sassan tekun duniya, inda nan ne kusan kashi 20 cikin 100 na dukkan man fetur ɗin da duniya ke amfani da shi yake wucewa a kowace rana. A kwanakin bayan nan, babban abin da ya fi ɗaukar hankalin shugaban Amurka Donald Trump shine mayar da dukkan ƙarfinsa da hankalinsa baki ɗaya kan wannan mashigi, da kuma yadda zai sake buɗe wannan muhimmiyar hanyar ta ruwa da ke zama jigon makamashi a faɗin duniya. Amma fa sai dai ga dukkanin alamu wannan ƙwarin gwiwa da burin na shugaban Amurka Donald Trump na iya zama labarin wucin gadi ko kuma ba zai iya ɗaurewa na ɗan lokaci ba. Idan muka duba na tsanaki ga wani sabon rahoto mai matuƙar ɗaukan hankali da kafafen yaɗa labaran Amurka suka wallafa a halin yanzu, za mu ga wani sabon salo na daban. Wannan rahoto na cewa shugaban Amurka Donald Trump a shirye yake kawo ƙarshen wannan yaƙi gaba ɗaya, ko da ku a ce hakan na nufin cewa mashigar Hormuz zai ci gaba da kasancewa a rufe. Kamar yadda bayanan sirri da manazarta suka nuna, a bayyane yake cewa shugaban Amurka Donald Trump yana son karkata alaƙarsa, ƙarfinsa da kuma kuɗaɗensa zuwa ga ainihin manyan manufofinsa na asali. Waɗannan manyan manufofi sun haɗa da daƙile rumbun makamai masu linzami na ƙasar Iran, wanda yake ganin su a matsayin barazana kai tsaye, da kuma sake inganta ƙarfin rundunar sojojin Amurka ta ruwa domin fuskantar ƙalubalen gaba. Amma fa idan aka zo batun mashigar Hormuz, wanda a da Amurka ta yi ikirarin ba za ta bari ya ci gaba da zama a rufe ba, yanzu rahotanni na nuna cewa Trump yana so ya nemi mafita ta hanyar diflomasiyya da sasantawa na lumana. Kuma babban abin al'ajabi shine idan har wannan yunkuri na diflomasiyya bai haifar da ɗa mai ido ba, Trump yana ganin gara kawai ya wanke hannunsa daga batun, ya bar wannan gagarumin ƙalubale a hannun ƙasashen Turai da kuma ƙasashen yankin tekun Fasha domin su ƙarasa warware matsalar da kansu. Duk da cewa wannan matsayi ne wanda a hukumance fadar White House bata bayyana shi ga duniya ba, amma kalaman shugaban Amurka Donald Trump a kwanakin baya-bayan nan suna nuni da wannan matsaya tashi, sannan suna tabbatar da waɗannan rahotanni da ke fitowa daga Amurka. Sai dai tambaya a nan shine, menene ma'anar wannan gagarumin sauyi A siyasance daga ɓangaren gagarbadau, wato ƙasar Amurka. Bari mu kalli wani jawabi da Trump ya yi a kwanakin baya-bayan nan, inda ya fito ƙarara ya kalubalanci ƙasashen NATO. Dukkan waɗannan ƙasashe ba su iya samun man jiragen sama saboda rufe mashigar Hormuz. Sai dai ina ba su shawara, ku tattara dukkan ƙarfinku guri ɗaya domin ku je ku buɗe wannan mashiga. Ku tafi mashigar nan ku je ku karɓe abinku da kanku. Dole ne ku fara koyon yadda ake yaƙi domin ku warware abubuwan da ke gabanku da kanku. Ƙasar Amurka ba za ta ci gaba da kasancewa a can don taimaka muku daga yanzu ba. Wanda wannan furuci ya zama wani babban abin tattaunawa a zauren tsaro na ƙasa da ƙasa, kuma yana ƙara tabbatar da gaskiyar abin da kafafen yaɗa labaran Amurka ke yaɗawa. Sai dai tambaya a nan shine, me yasa Trump ya ƙyale mashigar Hormuz a rufe, alhali kuma ya san muhimmancinsa ga tattalin arzikin duniya, kuma wanne irin tasiri wannan zai iya yi a siyasance ga martabar Amurka? Masana na cewa fassara mafi sauƙi ga wannan mataki shine alama ce ta miƙa wuya da kuma amincewa da gazawa a fakaice. A karon fari tun kafin wannan wuta ta ruru ta zama yaƙi mai laƙume dukiyar Amurka, gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta raina wannan mataki da Iran ta ɗauka, ta kuma ƙanƙantar da ƙarfin ikon da Iran ke da shi na sarrafawa da kuma yin kaka gida a wannan mashigar ta Hormuz. Rahotanni da yawa na ƙwararru a fannin tsaro sun bayyana cewa ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, ba ta yi hasashe ko tunanin cewa Iran za ta iya ɗaukar irin wannan tsauraran mataki, wanda sakamakon wannan babban kuskure na rashin kyakkyawan hasashe daga ɓangaren hukumomin leƙen asiri na tsaro ya zama Amurka ba ta yi kyakkyawan shiri na musamman don tunkarar wannan ƙalubale ba a lokacin da ta fara yaƙin. Don haka lokacin da ƙasar Iran ta saka makulli ta kulle mashigar Hormuz ba tare da wata fargaba ba, shugaban Amurka Donald Trump ya tsinci kanshi a cikin tsananin duhu da rudani. Sai dai tambaya a nan shine, shin wannan na nufin cewa shirin kare muradun ƙawayen Amurka da ta daɗe tana yi a yankin Gabas ta Tsakiya ya zo ƙarshe baki ɗaya? Ko ko Amurka za ta gane cewa dabarun ƙarfin soja na zamani ba za su iya aiki ba wajen warware wannan sarƙaƙiya da ƙwararrun dakarun tsaron Iran suka ƙulla? Irin waɗannan tambayoyi su masana tsaro a duniya ke ci gaba da yi. Amma a bayyane yake Amurka ta tsinci kanta a cikin wani yanayi na matuƙar rashin sanin madafa, wanda wannan ya haifar da gagarumin asarar kuɗi da kuma rayuwa. Yanzu kuma bari mu duba na tsanaki game da asarar kuɗi da ake tafkawa a fagen wannan yaƙi, wanda adadin zai girgiza dukkan wani mai sauraro. Wannan yaƙi ya shafe kwanaki 31 cur ana fafatawa ba ƙaƙƙautawa, kuma kamar yadda muka bayyana tun farko, ana salwantar da dalar Amurka 10,300 a duk sakan ɗaya. Idan aka yi lissafin wannan a cikin sa'a guda ɗaya kacal, zai nuna cewa ana asarar kusan dala miliyan 37. Sannan idan aka haɗa lissafin yini guda, kuɗin zai kai zunzurutun dala miliyan 890. A taƙaice, zuwa yanzu ƙasar Amurka ta riga ta kashe sama da dala biliyan 27. Ku saurara da kyau, dala biliyan 27 a cikin kwanaki 31 kacal. Sai dai babban abin lura shine ina waɗannan kuɗaɗe suke tafiya gaba ɗaya. Ɓangare mafi girma da yake laƙume waɗannan kuɗaɗe shine ɓangaren makamai masu linzami da kuma bama-bamai na zamani. Daga cikin waɗannan akwai makamai masu linzami masu dogon zango ƙirar Tomahawk cruise missile da kuma bama-bamai masu gano inda aka harba su daki-daki, wanda waɗannan a kowace rana suna laƙume zunzurutun kuɗi dalar Amurka miliyan 320. Wannan yana nufin cewa a duk lokacin da 'yan ƙasar Amurka suka kalli tashin wani bom ko makami mai linzami da ya kai darajar dala miliyan 1 yana tashi a sararin samaniyar tekun Fasha, yana tashi a sararin samaniyar tekun Fasha domin kai hari, ya kamata suna cewa daga aljihunsu da kuma kuɗaɗen harajinsu wannan asara ke faruwa. Abu na gaba da ke biyo bayan wannan shine hada-hadar jiragen sama na yaƙi, inda manyan jirage masu harba bama-bamai da jirage masu ƙara wa juna mai a sararin samaniya tare da ayyukan leƙen asiri na sa'o'i 24, duka waɗannan suna laƙume dalar Amurka miliyan 2.45 a kowace rana.
Sannan ga rundunar sojan ruwa wanda ta ƙunshi manyan jiragen ruwan Amurka masu ɗaukar jiragen yaƙi da kuma jiragen ruwa wato submarines, ajiye waɗannan katafaren jiragen ruwan a tekun Larabawa ba abu bane mai sauƙi, inda suke laƙume dalar Amurka miliyan 155 a kowace rana ɗaya. Sannan tsarin kariya na makamai masu linzami shi ma wani gagarumin rami ne da ke haɗiye kuɗin Amurka. Ayyukan garkuwar kariya na THAAD game da tsarin Patriot da kuma Aegis suna cinye dalar Amurka miliyan 95 a kowace rana. Sannan ayyukan leƙen asiri na intanet, sarrafa tauraron ɗan adam da jiragen yaƙi marasa matuƙa su ma suna cin dala miliyan 45. Sannan kuɗin ciyarwa da tafiyar da askarawa yana ɗaukar dala miliyan 30 a kullum. Wanda duka waɗannan asara na dalar Amurka miliyan 890 a kullum ya tsaya ne kawai abin da ke faruwa a kowace rana, ba a irga da asarar kayayyakin aiki da Amurka ke yi ba. Wanda idan muka duba a kwanakin baya, an harbo jiragen yaƙi guda uku ƙirar F-15E bisa kuskuren harbin juna, inda kowanne ɗaya daga cikinsu ya kai kimanin dala miliyan 100. Sannan an lalata jiragen sama marasa matuƙa ƙirar MQ-9 Reaper guda 12, inda kowanne ɗaya daga cikinsu ya kai dala miliyan 30, wanda gaba ɗaya an ƙiyasta cewa asarar kayayyakin aiki yana tsakanin dala miliyan 1.4 zuwa dala miliyan 2.9. Idan aka tattara kuɗin da aka salwantar, zai iya biyan albashin kuɗin malaman makaranta mutum 430,000 na tsawon shekara guda. Zai kuma iya gina gidaje guda 80,000, sannan zai iya bayar da tallafin karatu kyauta ga ɗalibai mutum 232,000. Haka kuma zai iya samar da ruwan sha mai kyau ga al'ummomi mutum 55,000, kuma zai iya baiwa ɗalibai biliyan 8 abincin rana a makaranta. Maimakon haka, an yi asarar duka waɗannan kuɗaɗen a cikin kwanaki 30 na fara yaƙin. Duk da wannan gagarumin kashe kuɗin da ake yi a fagen daga, a ɓangaren diflomasiyya ma al'amura sun zama cikas ga ƙasar Amurka. Tun farkon lamarin, jami'an gwamnatin Amurka sun yi ƙoƙarin rage muhimmancin rufe wannan mashiga domin nuna wa al'ummarsu cewa babu wani abin damuwa. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth a wancan lokacin ya fito fili ya yi ikirarin cewa wannan ba wani abun damuwa ba ne, kuma ba zai zama fargaba ko tashin hankali ba. Kamar yadda duniya ke gani, suna nuna zallar ɗimuwa da fargaba a mashigar Hormuz, wanda wannan abu ne da muke magance shi, ba kwa buƙatar sanya damuwa a zukatanku. Sai dai farar ɗaya yanayin ya canza, inda shugaban Amurka Donald Trump ya fara neman ɗauki da taimako a bayyane ga ƙawayensa na ƙasashen waje. Ya mika buƙatar neman agaji ta musamman ga ƙungiyar tsaro ta NATO, sannan ya mika wannan buƙata ga ƙasar China, inda ya buƙaci su aiko da manyan jiragen ruwansu na yaƙi zuwa yankin, wanda babban burinsa shine waɗannan jiragen yaƙin su riƙa yi wa jiragen ruwa masu ɗauke da man fetur na kasuwanci rakiya domin tabbatar da tsaro yayin da suke tsallake mashigar ta Hormuz. Amma abin mamaki shine wannan roƙo bai samu karɓuwa ba ko kaɗan. Ba a samu koda ƙasa guda ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe ba da ta amince ta aiko da dakarunta ko jiragen ruwanta domin yin wannan rakiya. Wanda a nan ne shugaban Amurka Donald Trump ya gane cewa dabararsa ta neman taimako ta gaza, inda nan take ya sauya salo da dabarunsa, ya fara gabatar da uzurin cewa mu ba ma yin amfani da wannan mashiga, ƙasar Amurka ba ta buƙatarsa, ƙasashen Turai ne ke buƙatarsa. Don haka ne ya zama dole su shigo cikin wannan al'amarin su nuna ƙarfinsu. Sannan a ƙarshe, yayin kammala wannan rahoto wanda ya ɗauki tsawon mintuna, kuɗaɗen da Amurka ta yi asararsu da fara wannan rahoton ya haura sama da dala miliyan 1.4. Kuma gaskiya mai ɗaci ita ce, wannan ma'aunin asarar yana ci gaba da ƙaruwa ne da kuma girma a duk sakan ɗaya da ya wuce babu tsayawa. Makomar wannan rikici a yanzu ta dogara ne kan yarjejeniyar zaman lafiya ko kuma matsin lambar duniya, yayin da asarar kuɗi da fargaba ke ci gaba da kasancewa inuwar da ta mamaye yankin. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.